الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salatu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Lahadi 23 ga watan Jumadal Akhir, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1439, kuma muna sha ɗaya ko sha biyu, 11 ga watan March ya 2018. Insha Allah ta'ala za mu tashi akan aya ta nawa? 50 ne ko? Na'am? Na 50 dai kaza za a tashi 51 kenan insha Allah ta'ala a cikin suratul Furqan. Da fata abin da za mu faɗi dan da za mu saurara, Allah ya sa su amfani mu duniya da lahira. Bismillah. Walau shi'na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا. فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا. وهو الذي مرج البحرين، هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج، وهذا ملح أجاج، وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا. وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا.
Allah subhanahu wa ta'ala bayan da ya bayyana rahamarsa na saukar da ruwa da yadda yake raba ruwan ga mutane domin a wa'azantu, amma kasanin mutane ba su wa'azantuwa face kafircewa Allah. Wannan kafircewa Allah mun karanta shi a littafai da dama da kutun cikin Kitabut Tauhid da Suryadu Salihin da sauransu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba labaran sahabbansa labari lokacin da ake Hudaybiya, da ake ruwa cikin dare, da gari ya waye ya ce Allah ya ce bayina sun wayi gari akwai mumini da kuma kafiri. Duk wanda ya ce mutirna bi nau'i kaza wa kaza fa huwa mu'minun bil kawkab kafirun bir rahman. Duk wanda ya ce tauraruwa kaza ya ce ta yi mana ruwa, to wannan ya imani da taurari kuma ya kafirce wa Allah. Amma duk wanda ya ce mutirna bi rahmatillah wa fadlihi, duk wanda ya ce an mana ruwan sama ne da rahamar Allah da falalarsa, to wannan shine da imani da Allah kuma ya kafirce wa menene ainihin taurari. To da ya ce fa aba menene da ya ce walaqad sarafnahu bainahum li dhakaru fa aktharun nas illa kufura. Abin da ke nufi a nan wannan kenan, mutane ba su danganta abubuwa ga Allah subhanahu wataala. Wannan ba yana kore sabab ba ne ba cewa kaza ne zamanto dalilin kaza, amma kazan na fa bai tasiri sai Allah ya yarda. An fahimci wannan karatu? Dan kana kasa fahimta, mutum ya gaura ma mari ya ce Allah ne kaddara zan mare ka. In baka yarda da wannan baka yarda da karatun nan ba. A'a, in ya ce ya mare ka, ya ce Allah ne kaddara zai mare ka, to kai ma sai ka daga hannu sai ka rama. Ce Allah ne kaddara kuma zan rama. An fahimci na karatu? Kai ka kira so rana zo lafiya, duk da kila rashin ramawar zai fi alkhairi, amma da zaka rama kuma baka iya yadda da abin nan da kaddara ba, kai kama kaddara ce ta kaddara zaka rama barinka. Allah ya sara. Sai Allah ya ce walau shi'ina, da mun ga dama, la ba'athna fi kulli qaryatin nadhira, Da mun ta da manzo a cikin kowace alƙarya, da mun ga dama. Yana nuna ma cewa mashiyar Allah subhanahu wataala ne, bai gagare shi ba ce akwai annabi a Huntuwa, akwai a Dandume, akwai a Bakori, akwai a Sheme. Kila ce annabawan za su yi yawa, a to suke yawa, me ya rage Allah da shi? Ka manta Bani Isra'il? Man Allah faɗi hadith a Sahih Muslim, kanat Banu Isra'ila tasusul anbiya, kullama halaka nabiyyun khalafa nabiyyun. Bani Isra'ila suna da annaba da yawa ta kai cewa sai ga kowane mai unguwa annabi ne. Mai unguwa Ibrahim annabi ne, mai unguwa Musa annabi ne. An fashe na karatu tasusul anbiya, annaba su ne ainihin jagororinsu. To a ba mu ga dama haka nan ba ya Rasulullah, kuma rashin ganin dama ka ɗin daraja ne a gare ka, domin kai sai muka aiko ka kai kadai, domin aikin da za ka yi yayi yawa, sai kuma menene, sai kuma ladan ka yayi yawa, sai kuma ka bi duk sauransu kuma daraja wajen Allah subhanahu wataala. Da an ce ku biyu ne za ka sai a raba ladan biyu. An fahimci wannan karatu? To kai kaɗai ne. An gana wannan karatu? Shi za ce walau shi na albasna fi kulli qaryatin nadhira. Da mun ga dama ko alƙarya sai mu tara menene manzo. Allah cin ganin damansa duk Afirka ba taɓa yin wannan annabi ba yi. Ko an taɓa yin annabi Afirka? Allah bai san makayin fata ne? A ganin dama ne. An gane karatun? Dan an yi annabi a Palestine, ko an yi annabi a Yemen, ko an yi annabi a Makka, bai hana mutum bai bi Allah ba a Makka ya je na ya je wuta. Na fata fahimci wannan. Kuma mu ma da ba a mana annabin ba, rahama ce ta Allah subhanahu wataala, rahama ce. Domin na tabbatar ma dan Najeriya da ce akwai annabi cikin dan Najeriya kaf, a duk sauran musulmin duniya sun bani cewa zai duk arna ne, musulunci su bai yi ba. Dan Najeriya shagi ne, kala kallon shi nan ba annabin ma ya ka gani, kallon wani yake musulunci shi haka haka ne, kamar shi ke asa musulunci. Na fata mu wannan. So rahama ce ta Allah subhanahu wataala. Lab'athna fi kulli qaryatin nadhira, da sai mu tada mai gargaɗi a cikin kowace alƙarya. To sai muka sa kai kadai ne ya Rasulullah. Duk wanda ya ce shi annabi ne ba kai ba, ko da da wasa ne, ya kafirta. Na fata fahimci wannan. Kaga wannan na nuna mana gamewa manzanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ayoyi da dama alqur'ani suka nuna mana. Wa uhiya ilayya hadha alquran li'unzirakum bi wa man balagh. Amma ni wahayin qur'anin nan ne domin ne muku gargaɗi da qur'anin, kuma ba ku kaɗai da kuke rayuwa, wa man balagh, da duk wanda qur'anin zai kai gare shi har zuwa tashar kiyama, ni ne manzansa. Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaykum allazi min saka a kuna yi kasa kasa yawa yuhyi saka ya kuma aha allazi a fa'aminu billahi wa rasuli nabiyil ummi alladhi yu'minu billahi saka ya kuma la'allakum. Allah ya ce kace ya ku mutane, ni manzon Allah ne gare ku baki ɗaya. Kila ba za ka gane karatun ba, sai manzon Allah ya faɗi bakin sa ce bu'ithu ila al-ahmar wal aswad. Allah ya aiko ni da jajjaye da farare da baƙaƙe, dunni ne manzon su. So yadda farar fata bai sai ma alfahari ba ce da ai mu ne da aka turo wa annabin, a kai ma turo ma shi. Na ma mace wannan ba baki kake ba, ko da bakin ka irin na Dafur ne. Ka san Dafur ko? Ba san Dafur ba? Sudan ta Kudu. An fahimci wannan? An yi tabaki duk Afirka ba mai bakin su. Ga baki kuma ga tsabagen me? A ban da wannan ba. Akwai dai baki, akwai tsabagen kyau kenan. Muni. An fahimci na karatu? To ko da bakinka ya kai nasu, ko da muninka ya kai nasu, manzan Allah manzanka ne. In ka bi shi, kai ne nashi. Ko da mutum ba ƙureshe ne, bayan ma zan ba ƙureshe ba na Hashim ne ma. An fahimci na karatu? In bai imani da manzan Allah ba, dan wuta ne. Na ma fahimci wannan karatu. So wannan na nuna game manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa manzan Allah ke faɗi cewa kana nabiyyu ba'athu ila qaumi khassa wa bu'ithu ila an-nasi.
Akan tura annabi ne ga mutanensa kadai. Shi za ka suna cewa ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghairu, ya qaumi suke faɗi. Amma shi manzon Allah ba magana ya qaumi ciki, sai dai ya ayyuhan nas, ya ku mutane ga baki da. An fashe wannan karatu shine Allah ya ce fala tutil kafirina ya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tunda manzancinka na duniya ne ga baki da, to kaffa ka yi biyayya ga kafarai. An fahimci wannan? Kada ka bi kafarai, wa dulo tudhin fayudhinun, so suke ka sassauta su ma sai a sassauta. Kada ka yarda da wannan. Irin wannan yekuwar iblis din tana cin kaso ta duniya yanzu, cewa musulmi su sassauta, su ma kafirai su sassauta, ƙasa ɗaya ce al'umma ɗaya. Ƙarya ne. Ƙasa ɗaya ce al'umma daban-daban. Ba yadda za a yi wanda ya yarda cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah a ce al'umma ɗaya ne da wanda ke cewa inna Allah thalithu thalatha. An fashe na karatu? Ƙasa ɗaya, dukkan wayan Najeriya ne, gaskiya ne. Kowa kuma na da 'yanci sanadin Najeriya, baka fi ni ba, ba fi ka ba, amma al'umma menene daban-daban. Amma sai ka ji mutanenmu, mutum ya shiga rediyo kana ganin shi kamar wani musulmin kirki, sai ce ma ai ƙasa ɗaya ce al'umma ɗaya makoma ɗaya. Haka yake ai, one nation one destiny. Me destiny? Makoma kenan ai. Dama even da sun suke ce one nation din, tun da nation na nufin nationality ai, ma'ana ƙasa ɗaya kenan. Amma destiny, destiny ba shine makoma. A one nation different destiny shi kenan kawai. Yasa Allah ce fala tudil kafirin, kada ka biye ga kafirai ya Rasulullah. Wajahidhum bihi jihadan kabira, ka yaƙe su da Qur'ani babban yaƙi. Kada ka biya gare su. Suratul Ahzabi na farawa da menene? Ya ayyuhan nabiyyu waye wa da'adahum na'am wa tawakkal ala Allah. Haka ne mu? A ba farkon ba. Tana cewa ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam ka ji tsoron Allah. Farko me take cewa? A'a, ba malama nan. Farkon suratul Ahzabi ne narsa naka shaidan mushiran. A'a, kada ku mai da ni wani dan bayan kasuwa mana Qur'ani. Cewa ya kai annabi ka ji tsoron Allah, kada ka yi biyayya ga kafirai da munafikai. Kamar yadda nan kaga wani hadisi nan cewa yayi wala tudil kafirina, bai kawo munafikan ba, can sai hada da munafikan. Kada biyayya ga kafirai da munafikai, don su munafikai yan kwangila ne da kafirai. An fashe na karatu? Kafiri idan ya rasa da zai sai ya ɗauki wasu yan kwangila a cikin musulmi, su zai zamanto wakilan kafirai. Sai ya zamanto duk tunaninsu da hangensu kafiri zai tunano musu, ya hango musu, su masu su faɗi wa al'umma manzan Allah. Akwai su ko babu su yanzu? Suna nan da yawa. Akwai wanda zai ce ma kaga malaman mu sun cika ɗauka abubuwa da zafi, shi ko addini nan fa mai sauƙi ne, ko ba ka nan ba ne ba. Idan aiki ya haɗa ka da kafiri, to shi na shi da aiki, an gama sai ka kai sallaka. Ba masu faɗin wannan? Wannan ɗan kwangila ne. Ya magana an gama aiki zai sallata, a lokacin sallah ya dai yin sallata. Wannan ba shi ana gama aiki ne? Hakka mutum za gama aiki ba yi. Akwai da za su dinga yaɗa cewa a bar mata su fito su yi kafaɗa da kafaɗa da menene? Ba har ranar mata ka yi shekarun jiya ba? Ranar mata na duniya. To maza ba ina ranar su kuma? Fir'auniya ce, fir'auniya ce. Domin na ma shi fir'auna yuzabbi abna'ahum ne wa yastahi nisa'ahum. Eh, kashe maza yake raya mata. Allah ka shirya da mu shi na addini. Sai Allah ce wajahiduhum bihi jihadan kabira, ka yaƙe su da alqur'ani babban yaƙi. Ku lura, sai ce babban yaƙi. To yaƙi da takobi kuma kun yi shiru. Idan ya kasa da qur'ani babban yaƙi ne, to yaƙin sa da takobi ba shi ma babban yaƙi ne ko ƙarami?
Na'am? In hagu ta kiya? A'a, in dai dama ta kiya ne. Sai dai dama ta kiya a koma hagu. Amma shi za ce an fara da hagu ta kiya a koma da aya so take ta nuna ma cewa ba abin da ke da fa'ida a addinance kamar yaƙar kafirai da hujja. Shi sa ce wa jahiduhum bihi, alqur'ani ne hi dan ad-damir yarji ila alqur'an. Ka yaƙe su da alqur'ani jihadan kabira, babban jihadi. Domin jihadi da hujja ya fi saurin kama, kamar ka san magana ɗin su ne yake kama ƙarfi fiye da ainihin yaƙi da menene, da takobi ko da ainihin bindiga. Ashe kenan wajibi ne al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fahimci alqur'ani mai girma, ta yi masa kyakkyawar fahimta. To in za a tattauna da wani ba musulmi ba, biiznillah ta'ala cikin minti 10 kaka da shi. Ɗan kala kato da ake menene ake mukabala da su, wani lokaci sai ga ƙarshen ta ma kaman ɗan kala katon ya fi gaskiya. Matsalar da ake samu shine wanda ake tattauna da shi ba mamaki ba ɗalibin Qur'ani ba ne ba. Ina fata fahimci wannan. Amma kai ɗalibin Qur'ani ne, in na ce ɗalibin Qur'ani kasa wanda nake nufi, ba yana nufin ire-iren ni ba, a wanda ya goge Qur'ani sosai, dan kala kato ko minti bai baku da shi za ka da shi, dan ba za ka bashi hadisi ba, bai yadda da hadisi ba. Ai Qur'ani yadda da shigo, to da Qur'ani za ka karya shi. An fahimci wannan karatu? Bari in baka misali, don kuna samun matsala tare da su. Mutum zai ce daga ta malamin wanda sai wanda zai dabe da su. Abu ne mai sauƙin gaske ka kada shi. Allah ya ce alhajju ashhurun ma'luma faman farada fihi alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil Hajj. Har zuwa ƙarshen aya. Ana aikin hajji ne a watanni sanannu. To waɗanne ne watannin? Ya gama watannin muje. Na'am, ya gama watannin da ake aikin hajji. Bai da yadda zai dole ce ma zulqada ko Shawwal, zulqada, zulhajji. Ya ce to a ina Qur'ani faɗi haka? Ai shi bai yadda da jin manzo Allah bai. Qur'ani ya yadda da shi gundarin baki. To ya kawo ma zulqada, zulhajji da menene a cikin Qur'anin? Ai dole zai tursa nan wannan. Kuma kanan ba ne ba? In ya tursa da zai yi, kana cewa to ya taimake ka kuma. Allah ya ce inna salata kana alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah ta zama to akan mu'mini abu wajibtawa ce mai lokaci. Sai ya gama lokacin sallah su bayan waje. Ya baka nassin alqur'ani lokacin sallah subahi. Ba zai baka nassi karar ba, sai dai ya ma kwane kwane. Ce to ai nan ake rubi, to ai ga mai cewa na ake rubi. Bayan wannan qur'ani ya ce wa aqimus salata wa atu zakata, ko a tsaye da sallah. To ya ga ma, ka tambaye shi so nawa yake sallah rana, zai ce ma so biyar. Ina qur'ani ce a so biyar? Ai qur'ani cewa dai ai sallah kawai, bai ce ai so biyar ba. Akwai ayar ne? Babu. Kaga nan ma ido sai fara ja. To zai ce an sallama, to ba matsala ma. Sallar azhar raka nawa yake yi? Zai ce ma huɗu, zai ce da baka ayar ayi huɗu nan azhar. Akwai ta ne? Kilin ya sami ka san Qur'ani ba, ya ce ma alhamdulillah fadil samawati wal ardi ja'ilul malaikati rusulan uli ajnihatin. Kar ka bari ya kai ta, sai ka ce me ma'ana uli ajnihatin? Sai ya ce masu fukafukai. Sai ce to shi gaba da karatun. Masana fukafukai biyu ko wasu lata da uku ku fukafukan kenan ko wani ba da huɗu huɗu. To yaushe fukafukan kuma suka koma sallah kuma? Shi yasa kafiri ko wanda bai da manzo Allah ne ko wanda ya da manzo Allah ne ka san Qur'ani bai ya kada kai. Shi wanda yake da cewa shi musulmi ne yana sallah ma shi wai Qur'ani, Qur'ani ne, wai Qur'aniyun. Ai bai yadda da komai ba sai Qur'ani ko? To in dai ka san Qur'ani farin sani bai ya kada kai wallahi. Cikin minti 5 ma za ka gama da shi. Akwai wanda ya zo ya same ni cewa Allah ce to za ka ya ce suna magana wasau. Shi kuma sun gure shi ce a ba matsala. Ga wasu ayoyi guda biyu ba shi. Duk da kuka kashi ka ga min. Yana ba shi aya ta farko din ya rasa yadda zai yi, sai ya ce to ai manzo Allah ya faɗa cikin hadisi, kaji ba? Wai ai manzo Allah ya faɗi a hadisi cewa la taktubu anni shay'an ghayra alquran. Ya ce to ce ne shi ya yarda da hadisin ne? A tunda bai yarda da hadisin mu gane baka hujja da shi ba ta taso ba. Ya baka hujja da alqur'ani. So shi saka da Allah ce wa jahidun bi jihadan kabira, Allah ya sa abin da ke ƙunshi cikin alqur'ani ne. Shi sa ya kira yaƙi da qur'ani jihadi babba.
Amma matsalar al'ummar musulmi shine sun kasa zama masa fahimci Qur'anin, su ma fahimci me yake ɗauke da shi. Hatta ɗaliban ilimi gudun ilimin tafsiri suke. Yanzu a samu ɗaliban ilimi 100 sun je sun yi karatu, da ba samu guda biyar wanda ya karanta tafsirin Alƙur'ani mai girma. Can mai bara ce ka akwai wuya, shi ne kawai ta ake akwai wuya. To aka yi rasa masana Qur'ani kuma ya al'umma kuma an gama yawo kuma ai. Dama Qur'ani shine gatan addinin nan, shine la ya'ti al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfi. Hadisi zaka samu hadisi da'ifi, zaka iya samu hadisi ma menene mawdu'i na ƙarya ma. Mutum zai shigo da cikin addini ya ci kasuwa da shi, amma shi Qur'ani kaga bai yiwa. So wajibi ne a mai da inaya ga sanin Qur'anin, karatunsa da haddasa, an fashe karatu da sanin ma'anoninsa da abin da ke kunshe da shi. Yasa Allah ce wajahidun bihi jihadan kabira. Allah ka samu dace. Sai Allah ce wallazi marajal bahraini. Allah subhanahu wataala shine wanda marajal bahraini ya hada tekuna guda biyu. Hadha azbun furatun, wannan tekun ruwansa na da zaƙin gaske. Wa hadha milhun ujaj, wannan kuma ruwansa ruwan gishiri ne, ɗaci ma ke gare shi. Waja'ala bainahuma barzakhan, sai Allah ya sanya kangiya tsakaninsu. Wa hijran mahjura, da kangewa kangiya ta har abada, ma'ana ba za su taɓa haɗuwa ba. Allah na sai nuna ma ayarsa ne a teku. Ya ce marajal bahrain. Malaman mu sun fasara guda biyu a nan wurin. Ɗan kaɗan cikin suka ce marajal bahraini, Allah ya raba tekuna guda biyu, shine maraja. Dan a larabci sukan ce maraja fulanun dabatahu, ay arsala dabatahu ila almar'a, ai ya saki dabbarsa zuwa wajen kiwo ta yi tafiyar ta. An fashe na karatu. Fasara ta biyu, wanda kuma shine mafi ƙarfi, wanda aka sanar malamai suke a kansa, shine marajal bahrain. Allah shi ya haɗa tekunan guda biyu, ma'ana ya haɗa su a wajen zama. Yadda ba za ka gane ayyar nan sosai ba sun ka taɓa zuwa Lagos. Gaskiya magana kenan. In ba ka taɓa zuwa Lagos ba, ba za ka gane ayar sosai ba. Dan Lagos za ka ga ayar, duk Najeriya ba da za ka ga ayar sai a Lagos. Dan nan da ake da tekunan guda biyu, ga su, ga wannan nan, ga wannan nan. An fashe na karatu. Amma hadha azbun furatun, ne cikin tekunan ruwan mai daɗin sha ne, za ka sha shi hankali kwance kuma kana shan regulus. An fashe na karatu. Amma kuma ɗayan abokin zamansa kuma milhun ujaj, shi kuma gishiri, ruwan gishiri ne. Ruwan gishiri na shayuwa ne. To kuma cikin ruwan Allah ga su zaune wuri guda, amma waje Allah bainahuma barzakhan, sai kan ya tsakanin su. Wannan kangiyar ba abin da bature ke cewa human barricade ba, natural barricade, dan ba gini aka yi bayi. Idan ka samu zuwa Lagos, ka je wajen tekunan nan, ka jarraba ka gani, ka ɗauki kofi ka ɗabi ruwan wannan, duk kusa da kai ne wurin, ɗabi ruwan wannan ka zuba cikin wannan ka gani, da ka zuba zai maido shi. Dan ka san Qur'ani ba ƙarya yake ba. Ga yanan ka je ka gani da idonka. Shine bainahuma barzakha kenan, ba sa shiga cikin juna. In ka ɗebo wannan ba sai ka ce ko ina ba, kana ɗiba kana zubawa a gaban ka zai maido shi. To me yasa? Allah shine Allah. Shi yasa can kaga a ramar kisha marajal bahraini yaltaqiyan bainahuma la yabghiyan, ba shiga cikin juna. Sai Allah ya ce wa hijal mahjura, ga kuma kangiya, abin kangiya hada har abada ba za su haɗu ba har tashar kiyama kuma. Sai Allah ya ce wallazi khalaqa min al-ma'i basharan, shine wanda ya halicci mutum daga ruwa, faja'alahu nasaban, ya sanya mutum mai dangantaka, wa shahira, mai kuma menene, mai sarakai kuma. An fahimci wannan. Wa kana rabbuka qadira. Kai Allah ba mai iko ne gaji. Wato ko baka ce yana da iko, to shi ya ce yana da iko. Yace khalaqa min al-ma'i basharan, ya halicci mutum daga ruwa. Daga menene? Ruwa. Da ma irin wanda muke sha ne, da ma da sauƙi sauƙi. Min ma'in mahin, wulakantaccen ruwa ne, shine ruwan maniyi, ba wulakantacce ba ne wa? Kun shiru. Waye zai ta yawo da shi a cikin kayan shi? Ko kabiri ne bai da gasha cikin kayan shi, kyamarsa yake yi. Amma daga naka halice shi.
Har ya girma, har sai daga cewa His Excellency, shi ma yana gyara tafiya, kuma ruwan maniyi ne. Da aka ce mai ya honorable ruwan maniyi, sai ku faɗa da shi. Ruwan maniyi ne. Ana wurin ya ce halicci mutum daga ruwa. A wata surar wadda mustahabi ne kai ka tana man surar. Wa min ayati an khalaqakum min turabin thumma idha antum basharun tantashirun. Aha. Suratul Rum. To kai kuma mustahabi ne ka ga mana suratul Rum ita ce sura ta nawa a jerin surorin Alqur'ani mai girma? Ka daina kallo na gaban ka ba da zai kana kallo na. Kashin takwas ko? Na mala bakar ke ne ko bai zo ba? Alƙali, suratul Rum ita ce sura ta nawa? Eh. Ya ce 30 daidai. Lalle alƙali alƙali ne. A wannan aya ta suratul Rum ya ce daga cikin aya Allah subhanahu wataala an khalaqakum min turabin, ya halicce ku daga turbaya. Thumma idza antum basharun, sai ku zama mutane, tantashirun, kuna ta yaɗuwa bayan ƙasa. To can ya ce halicce ku daga turbaya, nan kuma ya ce wallazi khalaqa min al-ma'i basharan, ya halicci mutum daga ruwa. To ya akai? Ya akai? Qur'ani bai cin karo da juna. Khalaqakum min turabin ay khalaqa abakum min turabin. Din abin da aka yi wa babanka kai aka yi wa. Mutum ya haɗu da babanka yanzu ba shi kyautar miliyan 1, za ka gode mai ko ba gode mai ba? Mutum ya haɗu da mahaifinka, Allah ya kiyaye, gaura mai mari, yaya? Ya ci mutunci gaba bai ci mutunci gaba? Shi yasa ya ce khalaqakum min turabin, ya halicci babanku daga turbaya. Amma a nan wurin kuma to ku ba samu darajar baban naku ba, a kowanne cikin mu nan ne minal ma'i, daga ruwan maniyi. An fahimci na karatu? Faj'alu, sai sanya mutum nasaba, lokacin da yake yaro dan ƙarami dangi ke gare shi. An gane karatu? Hanyar girmama. Suleiman, kana da sarkai? Da? Ka yi shiru? Oh, kana ma shakka ba da amsa. Ka ce ba ka da sarkai. A to wanda bai aure yana sarkai ne? Yana yi? Eh? Ban ji ba? A to a wannan neman sarkai ne yayi. Ba ya sarkai mutum. Neman sarkai ne wannan. So farko na da Adam nasaba dangi ke gare shi. Yan uwan uba, yan uwan uwa, yan dangin uba, dangin suke gare shi. Bai da sarki ko ɗaya. To idan ya girma ya yi aure, sai kuma kara mai wa shehera, sai samu sarkai kuma yanzu. Yanzu yan uwansa sun karu. Ga yan uwa na wajen uba, na wajen uwa, na waye da sauransu, kuma ga kuma yan uwa na wajen matarsa kuma. An fahimci wannan karatu? Eh, iyayen matarsa iyayensa ne. In wani abu alkhairi ya same shi daga gidan matan duk sai a taho. Za a menene? Murna. In an kwantar da shi asibiti duk sai su je su menene? Su gaishe shi. Kaga ni'ima ce daga Allah subhanahu wataala. Kaga ni'ima ce a ce kana dangi. Da Allah akuya da ke gidanka tana da dangi wa? Na ba kana da waƙa gidanka ba? Waye dangin ubanta? Ga mana kakanta. Ko dangin wajen uba ko na wajen uwa? Kaga babu. Dan adam shi kadai ke da wannan daraja ne da Allah subhanahu wa ta'ala dan adam. Sa'annan wannan surukan kuma in Allah ya ga dama, in Allah ya ga dama sai masu surukai a kusa, ya ga dama sai masu a nesa. Eh, wannan lafazi ne Allah. Eh, muna roƙon Allah ya mana su a kusa. Ko ya kace? A fara surukai a nesa za ka ci wuya. Kudin mota kaɗai ba ya sheka. Yanzu a ce ka auro yarinya daga Adamawa, in za ta je ganin gida ka gani sai an sai da tumakai guda biyu. An fashe wannan? Amma ka samu ka aure ta nan filin ƙwallo ko? Kaga ko kuɗin mashin babu. Haka libace. Wannan kuma kadari ne daga Allah. Dan malama shi matan mutum kabarinsa. Eh, sai muna neman sauƙi daga Allah ne sa dai kabarin na kusa. Wa kana rabbuka Qadira. Allah mahalicci ka mai iko ne. Ya kawo ikon Allah nan wurin ne don ka ga yadda ake haɗa miji da mata, za ka san lamarin na Allah ne tsantsa. Jiya akwai wani aboki na da aka zo sa ranar ɗaya shi haka nan, sai nake tambaya, na ce to angon daga na sai shi daga Azare. Azare. Ita kuma yawan to ce walidin wa ma walada. Na ce a'a, Allah mai iko, Azare ba. Na ƙara kallon tafiyar nan malam. To da kai da ke Allah ya kaddara shi nan zai zo, kaga sai da zo nan nan. Ina fata face wannan. Kaga aya ce ta Allah subhanahu wataala. Bayan wannan, in ka lura da yariyar da ka aura, an fahimci wannan karatu, za ga ba dangi uwa balle na uba, akasari dai. Akasari ba dangi uwa balle na uba. Ba ka da bari ba, amma duk lissafin ka a ina ke karewa? Kun shiru ne? Kan ta ke karewa. Kan ka ci ta ci. A yanzu misali, ba ka kana nan ba? Yesu za ka ci tuwon dare yau? Sai ka koma gidan jima, kan ka kuma ai ta riga ta ci. Kai kura da shan bugu. To yanzu ba Allah ba, waye sai wannan tsarin? Ita ne ba kanwa ka ba cewa, ita ba yakka ba, ba dangi uwa ba na uba, kuma tana ta ci ma kuɗi. Wani ma ya zo albashi ba ta yake gaba ɗaya ce to ɗauki na ke gaban da. Kuma ba ta girme shi ba, ya fi girme ta wa. Kuma sai ta juya shi ta ce je kasuwa, kuma sai je. Wanda wani ma zai yake can sai dan hada da roƙo da Allah, da Allah na yake bakin kasuwa, amma ta wannan ba komai sai ta ce to je ka kasuwa ka so mana kaza. Kuma sai tashi ta yi. To in ban ko Allah ya sai wani miji wannan? Yadda namiji ke da shagin son kuɗi da shagin girman kai, amma a samu ta yayin shekara 17 wala yiwa ta dinga juya shi malam. Kaga aiwa kana rabbuka qadira. Allah mai iko ne. Allah mun gode ma. Wa ya'buduna min dunillah.
ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم وكان الكافر على ربه ظهيرا. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ، إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا.
Duk da wannan ayoyi na Allah suka bayyana karara a wurin sama da a teku, an fahimci wannan, da halittar ɗan mutum da samun mai sarkai da iyali da sauransu, amma duk da haka ɗan adam sai ya samu ɗibgewar basira. Wa ya'buduna min dunillah, suka kama bauta wa da ba Allah ba ba. An fahimci wannan karatu? Me kuka bauta wa Allah da ke duk wannan abubuwa din, sai suka saki Allah, suka kama bauta wa da ba Allah ba, ma la yanfa'uhum wa la yadurruhum, wanda bautarsa ba ta amfana su, in sun ki bauta masa ba zai cutar da su ba. Yad'u liman darruhu aqrabu min naf'i labisa al-maula wa labisa al-ashir, inji suratul hajji. Mutum na bauta wa wanda cutar da shi ma da zai yi ma ya mafi amfaninsa. To abin da ka bauta mai zai kai ka wuta ne, wace cutar ta bi wannan? An fahimci wannan karatu? Allah ce wa kana kafiru, kaga shi kafiri dai ala rabbihi zahira, ya kasance mai taimakawa an sa ya faɗa da Allah malicinsa. Shi ne ma'ana zahira. An gane? Kafiri yana taimakawa shaidan don a yi faɗa da menene? Rundunar Allah. Dan alladhina amanu yuqatiluna walladhina kafaru faqatilu awliya inna kayda shaytana. Shine kana kafir ala rabbihi zahira. Kafiri zai dinga taimaka shaidan akan yaƙi Allah subhanahu wataala, a yaƙi masu riƙe da addinin Allah, ya taimaka shaidan wajen sabon Allah. Shi kuma shaidan babban abokin gabansa ne, dan sai da ya ce a An asjudu liman khalaqta tina. Yanzu na yi sujada ga wanda ka halitta daga menene? Daga laka. Ai ce ara'aita alladhi menene hadha alladhi karamta alayya la in akhartani la hatan kanna dhurriyatahu Yusuf Isra'i. Kaga wannan da ka bibita shi kaina, in dai ka bani zuwa ranar kiyama sai na kace kace da shi da zuriyarsa, sai da yan kalan. Allah ka saba cikin wannan yan kalan nan. Sai Allah ce wa ma arsalnaka, ma kuka ba ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, illa mubashiran, face ka zama to mai bishara, mai ba da labarin alkhairi, cewa in an bi Allah rayuwa za ta yi daɗi, za a kwanta a kabari lafiya lau, za a tashi cikin karanci. Wa nadhira, kuma ka zama to mai gargaɗi cewa an ba bi Allah ba jiki magayi, rayuwa ba za ta kyau ba, ba za ta ta yadda ake so ba, za a shiga kabari a wulakance, a tashi alkiyama to zarce. Shine ma sannaka illa mubashiran wa nadhira. Qul, ka ce masa ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma as'alukum alaihi min ajr. Aikin nan da nake muku na yada addinin Allah ban ce ku biya ni ba, ban ce biya ni ko sisi ba. Haka duk manzannin Allah suke faɗi, la as'alukum alaihi mala, ko ban ce ku bani dukiya ba. An fashe nan kyauta ne manzannin Allah suke wa addinin Allah aiki. Sai dai mai illa man sha'a an yattakhidha ila rabbih sabila. Wannan illa da istisna ce, menene? Muttasil ko munqati? Ha, kun shiru kuma. Ina ɗaliban lugga? Istisna ce, ai mun tabbata ce istisna ce ko? To muttasil ce ko munqati? Munqati ce, dan ba ta da alaka da wanda ke gabanta. Ka ce ban tambaye ku ko sisi kan aikin da nake muku, lakin man sha'a an yattakhidha ila rabbi sabila. Ma'ana illa din kenan, sai dai wanda ke son neman samun hanyar yardan Allah to ya fidda dukiyarsa ta biki addinin Allah. Kaga zancen bai kare kan shi manzon Allah ba, yi ya kare kan menene? Addinin Allah ne. Sai sun zalim munqati ne. Duk wanda ke son ya samu hanyar koma ga Allah lami lafiya ba matsala, ka je siradi har ma ka wuce baka ma san ka wuce ba. Dan manzon Allah ya kun wuce siradi ma sai ya wuce, ya dinga cewa wai ba kai siradin ba, sai ai ka wuce kai. To sai ka fito da me kaya. Yasa manzo Allah ce ala inna sal'atallahi ghaliya, ala inna sal'atallahi hiya aljanna. Ce kayan sayarwa Allah mai tsada ce. Haka manzo Allah ya faɗi. Allah na da kayan da yake sayarwa amma mai tsada ce, sai an fidda kuɗi sosai. Yace ku saurara, kayan sayarwa Allah ita ce aljanna. To Allah ka samu dace. Sai ce wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut. Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, aikin da kake na yada addinin Allah ka dogara ga ainihin rayayen sarki wanda baya mutuwa. Ya dogara ga wa? Rayayen sarki wanda baya mutuwa. Ko da akwai wani rayayyen to shi yana mutuwa, amma shi wannan alhayyu ne alladhi la yamut. Dan menene? Wal awwal bila bidaya wal akhir bila nihaya. Shine na farko ba tare da cewa 19 ka zaka samar da shi ba, shine kuma na ƙarshe wanda kuma bai ƙarewa. Ina ma ta fahimci wannan karatun. To duk wanda ka dogara ga rashin dama Allah ba ne ba, to yaskulu bi suquti, karatun mai ahalari, yaskulu bi suquti, zai faɗi kamar zaka faɗi. Duk wanda ka dogara ga rashin dai ba Allah ba ne ba, to sai ya faɗi, sai ya ba da kai, sai ya baka kunya. An fahimci wannan karatu? To ran da mai baka ba da shi, kai ma baka da shi, kaga da kada barawo shafin guda guda ne. So in ka dogara ga wanda shi yana da shi kullum, kulla yau mai fi sha'an, to ba za ka kunyata ba. Na ma ta fahimci wannan karatu. Salaka dogara ga Allah na cikin imani. Qul warrahmanu amanna bihi, kace shine arrahman, mun imani da shi kuma gare shi muka dogara. Wa ala Allah falyatawakkalul, masu imani su dogara ga Allah. Allahumma la mani lima ataita wa la mu'ti lima manata. Ya Allah, abin da ka ba da ba wanda zai hana, abin da ka hana ba wanda zai ba da shi, sai ka zauna lafiya. Allah ka samu dace. Sai ce wasabbih bihamdi, ka tsarkake tare da godiya ga Allah subhanahu wataala, ka tsarkake shi wajen ibada, kar ka yi shirka, kuma ka gode mashi kullum, ka zama kullum kana cikin godiya. An fahimci wannan? In kan laluba aljihunka ka je wasu dammai haka nan cike, alhamdulillah.
Ran da ka tashi kan laluba, kan laluba, ka duba nan ba ko sisi, nan ma ka san kaga mutum na ta to akwai matsala, nan ma ba ko sisi, nan ma ba ko sisi, gida babu, banki babu, ka gode masa, alhamdulillah ala kulli halin. Ba ya baka da lahiya ba. Malam Bahaushe na da wani hadisi sahihi wanda ba masuhi ba ne ba. Ya ce inda rai da hadisi ne a ƙasa Hausa, inda rai da rabo. Haka shi na karatu ma'ana kar ka ɗaya ba zamani ga rahamar Allah ce da abu shi ke kuma ga dai har yanzu dai ko sisi ba ne. A'a, wa ya san gobe wanda Allah? Ba wanda ya san gobe sai Allah. Shine wasabbi bihamdi. An fashe na karatu. Wa kafa bihi bi dhunubi ibadihi khabira. Allah ya isa ya zamanto mai ba da labari dangane da zanabban bayansa. Saboda haka ka rage zanabbai, yana kallon ka, yana ganin ka, wanda baka labari. Ka rage, ka tuba, sai ya hima. Allah ka yahi mana. Za mu za ka nan insha Allah ta'ala. Ina Allah kai da Allah kuma sai mu ci gaba. Wannan ce, malam, ina son yan uwa su taimaka min da addu'a, Allah ya yayi mani bashin da ke kaina, kuma wace addu'a ya kamata in rinka yi? To muna fatan duk masu basuka Allah ya biya mana basukan da ke kanmu. Addu'a manna Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da Mu'adh dan Jabalin cewa dinga cewa Allahumma khfini bi halalik an haramik wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Manna Allah ya ce in ana bin shi bashi ya kai girman dutse, Allah zai biya mai. So in za mu dinga wannan insha Allah ta'ala, sai ga Allah ya taimaka, sai ga an samu biya. Wannan mai ce
Yana neman addu'a akan yana neman aiki da kuma neman aure da yake, yana neman addu'a da majalisa ta shi taimaka.
To wannan shi kuma yana neman addu'a ne, abu biyu yake nema: a taimaka mai da addu'a kan neman aiki da yake da kuma neman aure da yake. Yana neman aiki, yana neman aure. To in auren ya fara samuwa ba aikin, ya wa gani a daga me? To yana da sauƙi Allah ya baka ko da abu 10 kake so, amma ni da shawara ta zaka bi ya magana neman auren ka aje gehe guda. To an mace na karatu, ka nemi aiki. Yan mata ba za su kare a duniya ba, wa'ansu ma ba a haisu ba tukun, domin da mugun rawa. Abin da ke jin tsoro, in ka kama neman aure ba aiki, a ce ka hito kuma ka yi fitowa, sai ka zama mutumin banza. Ko ba ka nan ba ne ba? Duk dangi da ta dinga zagi ka ce dama ba aure zai ba, lalata masa yarinya zai yi. Ko ba ka nan ba ne ba? To gaskiya ni dai na ba da shawara, ni mace dole ba shawara ce dai, amma muna fata Allah baka duka baki ɗaya. Amma da zaka kwamma kawai menene ya nuna da yawa ka samu aikin tukun malam, yawa sai ka sa kai. Allah ka samu dace. To wannan kuma akwai wasu allocation da yake nema a gwamnatin tarayya kimanin wata 3 kenan, kuma duk matakan da ake bi ya bi, amma yanzu allocation nan bai zo hannu ba. Shine yake roƙon 'yan uwa ɗaliban majalisi da wai da malama ko a to wai ne wannan a taimaka mai da addu'a allocation ɗin ya tabbata a hannunsa. Allah ya sa haka, amin. To muna fata Allah ya gaggauta kawo allocation, amma kuma Allah ya san allocation ya zo, kada a manta da mu ko jama'a. Da kuma ka ce liman a allocation ba ka ce kuma gwamnatin tarayya ya ka sai ka za a ja ba ba yake ba allocation, ko ni ne bai turanci ba, allocation ba ƙaramin kaya ke ja ba. In ka sama allocation so ɗaya kana iya warkewa. To muna fata Allah ya tabbatar da wannan allocation nan, in kuma ta samu a tana ɗaliban majalisi ko Allah ya sara. Malam, ni ne na rantse cewa ba zan yi wa wani mutum aiki gobe ba, sai kuma mutumin ya kira ni, kuma malam babu halin ce ban zuwa. To da naje sai ya sa ni aiki kuma na yi. To malam yanzu sai na yi azumi 3 kenan. A ba azumi 3, ciyar da miskini 10 ne. Ba azumi 3.
Wa kafaratu it'amu asharati masakin min awsati ma tut'imuna aw kiswatuhum faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyam dhalika kafaratu aymanikum wa hafazu aymanakum idha halaftum. Kafara rantsuwa cewa ba za ka yi kaza ba ka yi, ko za ka yi kaza ba ka yi ba, ciyar da miskini 10 ne ko wata ɗaya. An fahimci wannan? In ba ka da hali ne, ba ka da kuɗi, to sai ka azumi guda uku. So tun da ka je ka aiki, Allah ba da ladan aiki, Allah kuma ya ba da ladan a cewa da za a yi insha Allah. Wannan me ce ne? Malam, yana neman addu'a ka da yan uwa ɗaliban majalisi akan ɗan uwana ya riƙe man kuɗi, kuma wallahi malam yana da su ya hana ni ne, saboda haka nake neman addu'a ka Allah ya kwato min haƙina. To ai su mutane yanzu ba ma dan wanka kare ba, ai su mutane yanzu in kuɗin ka suka shiga hannunsu to sai abin da Allah ya yi. Haka mutane suka lalace kuma. Kaga da dan uwa ya kamata ya tasa dan shi, da ma kaji yana da su kuma ya hana shi. To wannan zalunci ne. Man lalace matsalar menene? Zulmun. Mawadaci yayi koran biyan bashi ko biyan haƙƙi zalunci ne. An wuce na karatu? Kana da shi, biya abin da ake bin ka, in ba haka ba kai azzalimi ne. To muna fatan Allah ya sa ya ji tsoron Allah ya bi wannan zaluncin, da kuma Allah wato mu haƙƙinka. Me ce ne?
Yana bayani ne akan tasbihi na bayan sallah.
Eh.
Shin guda 33 ne ko guda 10 ne?
Shi wannan tambaya yake ha?
Kuma ana cikewa da ayatul kursi ne ko?
Yana tambaya kan tasbihin da ake bayan sallah ne, shin 33 da ake yi ko goma goma? Tasbihi bayan sallah wanda aka saba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaloli ne masu yawa. Akwai goma goma, an mace na karatu? Akwai 25 biyar gida huɗu. Shi mai 25 ɗin nan, subhanallah 25, alhamdulillah 25, la ilaha illallah 25, Allahu akbar 25, kaga 100 kenan. An mace na karatu? Kuma an samu mai 33 uku gida uku, kuma an samu mai 33 uku gida biyu, sai kuma 34 cikon na uku ɗin. Duk an same su hadisai kuma ingantattu. Ka samu Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad na Ibn Qayyim al-Jawzi ka gani. Kuma so ake ka dinga cancanzawa don kada ibada ta koma al'ada. Kuma in ka riga ka saba da guda sai ka yi shi ma hankali shi kamar wurin, amma kana cancanzawa sai ga hankalinka na wurin kowane lokaci. Allah ya samu dace. To Allah ya gafarta mana zanubin, Allah ya kara mana imani tare da son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah shirya da mu shi na addini. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Wanda ba su da lafiya Allah ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah kare mu da lafiya da arziki mai albarka. Abinda ba mu iyawa Allah ka iya mana, abinda ya fi ƙarfin mu Allah ka fi ƙarfin sa. Allah kare mu da kariyarka daga sharrin masharranta da hasada mahasada da makirci masu makirci. Allah ka shiga tsakaninmu da masu garkuwa da mutane. Allah ka shiga tsakaninmu da su. Allah kare mu daga sharrin su da mu da zuriyar mu baki da. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.